Salamu alaikum. ‘Yan uwa, na gani abin da aka ce. Wannan maganar da aka turo ta maganar wani da hannun ɗan siyasa aka cinna wa sakatariya wuta, ƙarya ne. Duk wanda ya faɗe shi ƙarya ne. Kuma duk maganganun da kuka faɗa na ji ta ɗaya bayan ɗaya. Ba wani ne ake tunanin ya sa sakatariya wuta ba, Alasan Ado Doguwa ake faɗa. Alasan Ado Doguwa kuma babu magana cewa wai ana zargin ba zai ci zaɓe ba. Kowa ya san Alasan Ado Doguwa zai ci zaɓe tabbas. Kuma duk wanda yake Tudun Wada Doguwa yana da wannan harshashen, ya san zai ci zaɓe. Sakamakon ta'addanci ba halinsa ba ne. Ku 'yan Tudun Wada, ku kuka kona kayanku da kanku, kuma ku kuka haɗa wannan wutar tayar. An haɗa wutan taya ne saboda kada a wuce da motar sakamakon zaɓe, saboda suna so a ba wa soja abokin takara Alasan Ado. Ni kuma ni ce nan mata Alasan Ado, ba na fito ba ne don kare shi. Idan ma na fito don na kare shi ne, dole ne na kare shi saboda yana da hakkin da zan kare shi a kaina. Sakamakon idan mutum zai faɗi magana, ya faɗe ta iya inda ya san gaskiyarta. Ba a zo a faɗi magana ana tsine tsine ba. Ba a yi group ɗin nan dan siyasa ba, ba a yi kuma group dan a shigo da maganar siyasa ba. Da can ai dama da ba duk ma da akwai ni a ciki din ba, na rantse da tsarkin mulkin Allah ba za a turo da wannan magana ba. To duk ɗan kutumar durin bura ubar da bata fasa turo magana wani ɗan siyasa zai ci zaɓe ba, ta ci kutumar bura ubanta. Don kutumar bura uban duk wanda bai fasa tsinewa Alasan ba, dan bura uban shi kada ya fasa tsine masa. Group kuma dama ba dan ni aka haɗa shi ba. Idan dan siyasa aka haɗa shi, kwanaki ma haka aka kama magana siyasa nan ba akan wani ba, a kaina aka zo aka daina ci, aka ce a daina magana siyasa banda magana siyasa. Yanzu still an ƙara dawowa da shi. To duk ɗan kutumar bura ubar da bata fasa magana Alasan Ado ba, bata fasa magana wai zai fara takara ba, a daina sakaye sakaye, ba wani sakaye sakaye, kawai a fito free falo a faɗa. Ina daidai da kowace yar bura uba. Tare muka yi Tudun Wada, tare muka zauna muka ci kwaki, tare muka zauna muka ci kanzo, tare muka zauna muna neman magi, gishiri, manja. Don haka duk matar da bata fasa faɗan cewa wai Alasan wai ya sa ai wannan abun ba, ku je ku binkita. Momi, ki yi haƙuri, ke kika gayyato ni wannan group din, amma dama ni na san cewa an yi wannan group din ne ba don siyasa ba. To ki yi haƙuri, zan biyo ki private, zan faɗa miki dalili na na fita. Kuma duk dan adam din da zai yi alƙalanci, billahi azim zai yi alƙalanci. DSS ne suka yi harbi, DSS ne suka yi harbi, amma da gaske ne mu ma kamar inda suka je suka kona mana gidan mu halak malak, halak malak, gidanmu na halak malak, ba wai wani wajen siyasa ba. To mu ma mutanen mu, yaran mu ne suka je suka ɗauki fansa. Ɗaukan fansa aka yi sanyi. Kuma dama Annabi ya ce idan an maka ka, in ba za ka iya ka yi haƙuri, idan ba za ka iya haƙuri ba ka rama. To ramuwa muka je, kuma mun je. Duk ɗan durun wanda bai fasa faɗa ba ya.